Is one of the strongholds of Dambe in Nigeria, mentioned that she grew up watching, sneaking out to watch those Dambe fights when she was younger. And
Damben da kuke gani, ni na san shirin da nake, saboda ni wannan gani nake, kun san an ce girman ƙato banza in bai iya ba kashi ya sha. Wannan ni ba abin da zai mun, ni ba na jin shi, ni gani nake kamar na wuce da shi wannan. Wannan sharp shooter ne, da wannan ni inda da hali ma ni irin su biyu zan iya wucewa da su. Ni gani nake wannan ai kamar kawai dai sai an tashi wasa. Da wannan Allah da wannan kamar na gama da shi ne, haka nake gani.
That was him. He said he is seeing it as nothing, as if he has already defeated him. That is his opponent. That in fact, let him even emphatically say, as if the competition has been concluded with him being declared victorious. I think this is a geometrical statement and we expect that that is done.
Yeah, I just want to say something about this fight and why we need to really look up to this, right? Because Ali Kanin Bello was in the finals last year and he lost. Just like Dogo Messi, Shaban. Shaban also lost the same way he lost last final. And so this is the opportunity for him to win this once and for all and be crowned as the ultimate heavyweight champion of Dambe. He has been in the picture for years, for like decades, almost 20 years now. And this is, if he doesn't win this this time, I don't know when. But the guy by my left here, Yansanda, he won the heavyweight guy in this season. I mean, the former champion, Dogo Maitakwasara, was knocked out by this guy. Dogo is almost twice his height. But in Katsina, he just came very close and he gave Dogo a knockout. Like, I've never seen a 6'7" guy fall down under this guy's punch, you know, like, so look out for these two guys here. Let's hear from Ali.
To a yanzu Ali Kanin Bello, kai ka jawabi irin shirin da kai don kada wanda za ku yi gasa, wato garkuwar 'yan sanda. Kuma kar ka manta shi na da sunan 'yan sanda police.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa Allah godiya da Allah kawo ni wannan ranar mai albarka. Ba abin da zan ce ba wa Allah godiya. Wannan wasa ce mu mun saba irin wannan wasan. Final na yi wannan, na yi, na yi, na yi, ya kai su nawa. Bale shi yaro ne gare ya sani sarki nake gaba ne, ya sani wasa ce. Kuma wasa ba faɗa ba, yin wasa ba shi ne taɓa mana zumunci ba. Za mu yi wasa ba gudu ba ja da baya. Ba wai magana tsoro ba, ni ko da ma ka harkar dambe ko Bello gidanmu ya hito, in dai muka haɗu da shi, wallahi ban daga mai kawa bale wani. Da haka dai dambe ne za a yi ba gudu ba ja da baya, ba tsoro, bai da tsoro, ni ma san ba tsoro gare ni ba. To wasan bacci tuwo sai miya ta kare. Ina roƙon Allah ka ba mu nasara, ya ba mu sa'a. Allah ya
That was Ali Kanin Bello, and he said, "Glory be to God, that this is just a game, that he has competed in the final, which makes him to be more experienced, that his contender is just a boy lacking experience. Therefore, with that boyish experience, he is optimistic that he's going to defeat him without having to suffer. That he is dogged, he is fearless, but victory belongs to God, and he depends on God Almighty to make him victorious, and is appreciating the Dambe Warriors as well." So far, this is the lamentations.
So if there's any question, please, to the guys.
Gentlemen of the press, any question?
Sarki ne. Sannan shi ɗan sanda ne, ni ina soja. Kawo ko ɗan sanda na ko soja na gaban ɗan sanda, dole ɗan sanda cikin gari ya kame, ya sai shi cikin daji ya kame, da ya sama. Yawwa. Ni wasa ganin nake bai wasa, ni ganin nake Allah da na wuce insha Allah. Ba ni kai ba, Allah kai, amma ni ganin nake na wuce insha Allah. Ba gudu ba da ba yadda ya san bai da tsoro, ni ma ba tsoro zan ba. Na zo final so ɗaya, na zo biyu, na zo uku. Ban ci ba, sai dai in zo na biyu. Da ikon Allah wannan insha Allah zan ci da ikon Allah, Allah ya yarda.
Ƙarfi tana ga mai ƙiba. A zahiri ba wai baɗini ba, ya fi ka cika, ya fi ka ƙoshi a zahiri. Amma kuma aka ce mai rabo yakan ɗauki koma menene. Za ka iya bige shi, za ka iya fatattakan shi, domin fa bai ci a wancan lokacin ba, wannan lokacin in bai ci ba, shekaru sun riga sun ja, kila ba lallai ba ne a kai da shi a baɗi. Yaya za ka bar shi ya samu dama ko kuwa?
A ba. Ai in ka ga wata ƙarfi ba daga jiki ba ne, a zuciya ne. Wannan dai ido ya gani, amma abin yana daga zuciya ne. Shi yana daga zuciya ne, amma ni ina da performing sosai akan wasan nan, ina da nasara in Allah ya yarda.
Yes, what transpired, the question was asked by Liberty correspondent, and he went to Kanin Bello, telling him in the last fight that he lost, in spite of the several praise singing by the drummers, that he has no equals, that so far he has a name of a police, and he know that the name of Garkuwa Sanda, a police, a criminal does not escape a police. So what kind of skill does he have to escape the net of Ali Kanin Bello? And as such, he should give response. And his response is that the military, especially the land army, its capability in terms of regimented execution of warfare and what have you is above the police. Therefore, even by that alone, he has defeated him. And by seeing, by his body build and what have you, he can defeat his opponent. And he, Garkuwa Sanda, responded when the Liberty correspondent asked him question again that you don't weigh strength or power by body build or maybe the able body, that is by the mind, that with the mindset he has, with the confidence and zeal, he can destroy him in few minutes. That I shouldn't forget that said he has lost in final now, that he will use that opportunity of how he lost the final to also bank on that reflection of how he lost to defeat him and so on and so forth. And so far so good. That is the question from Liberty, and these are the responses. Permit me, we have in our midst Nasarawa State Chairman of Dambe Warriors stand up for recognition. Then the
Na damben Najeriya. Zan fara magana akan maganan shi Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello, Bello nan da kake magana dan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka yi magana ka ce ko da shi ne kuka taka dambe da shi, in Allah da kana ƙoƙarin neman nasara a kan shi. To, wannan bahagon 'yan sanda shi daga jihar Plateau ne, kai kuma daga Zamfara ne. Kuma sama da shekara 27 muna harkar damben nan, dama abin da ya kama dambe rashin ci gaba shine a ce don group ɗin ku ɗaya kuma an haɗa ku dambe, mutum ba zai daure ya gwada jarumtakan shi ya ga ya kwatan ma kanshi yanci ba. Kuma yanzu ka yi bariya ma wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, kana iya ka fitar da kanka kunya. To me yasa idan an zo wannan damben yan kallo da yawa suna cewa keja ake musu?
Shin damben zai bambanta da wanda ake yi baya? Ka tabbatar ka shirya lalle, ka tabbatar lalle yan kallo ka yi alkawarin lalle za ka kwatan ma kanka yanci wurin Bahagon 'Yan Sanda, ko kuma Bahagon 'Yan Sanda zai kwatan ma kanshi yanci? Saboda duk wani abu da za a yi a idon mu za a yi, kuma mun daɗe muna ganin wannan abu. Saboda haka ka ba mu yakinin lalle wannan wasan da za ka yi da gaske za ka yi.
Sai dai idan dan bai haɗo mu da ni da ɗan uwana ba Ali, bugun da zan wa Gurmaɗa ba zan iya wa ɗan uwana Jamus haka nan ba, sai dai in yi akwai ƙarfi da za ka ware ƙarfi ka bigi ɗan damben ka yayi wanda aka so. Akwai ɗan damben ku wanda za ka ganin naka ne, idan ka yi mai wannan bugun ba zai iya canyewa ba. Ni kuma dan shi na in ni zo ga ɗan uwana Jamus zan tsaya in yi mai bugu, amma zan yi mai bugun da san ba zai yi rauni ba. Saboda idan na yi mai bugun da zai yi rauni, an aka gama wannan dambe Warriors, shi agwani na ban da wani shi ni ƙasa nake, su kuma suna tasowa. In na halaka yaro misali, in ni tashi wa zai kama man? Ba mai kama man. To da shi na ina damba da ɗan uwana Jamus, ina sassautawa bisa ga ɗan uwa, bisa ga ɗan dambe na Gurmaɗa ko Bakude. Ka ji abin da ya sa, amma ba ka nan ba ni ba taɓa yin dambe baki ne nake yi. Sai dai ina iya ma bugun da bai kamata, ina iya ma bugun da ya bambanta da na Gurmaɗa ko Jamus, ko ba gaskiya ba. Amma wannan magana wai a ce ina keta, ni ba na keta, saboda in ka samu gidan ku za ka kaiwa, ni ma in ni samu gidan mu zan kaiwa. Sannan ba wai magana in ni keta kamar ina ɓata sana'a ta ne, to ba magana wai wani keta ko wani abu, sai dai bugun da zan wa ɗan Gurmaɗa, ina ƙara maimaita, bugun da zan wa Gurmaɗa ba zan wa ɗan uwana Jamus ba, saboda ina ganin kamar shi agwani garan, ni kuma ni a shugaba gare shi. Idan na halaka shi misali, an aka bar dambuwa da nan waje kama man? Babu mai kama man. To amma in na sassafta mai mun karabu, sai ya je kuma ya ce tare man wani yaƙi, ni kuma in je in tare wani yaƙi. Ai abu ya zama kamar kasuwanci. Ka ji abin da ya sa.
Yes, the question from Idris Bambarewa went like this. Of same father, same mother, if he or she dares to face you in the competition, you can fight and defeat the person. And here you are from Zamfara, while your contender is from Plateau State, that you just boasted. So how do you prove in order to get out of shame? Because severally you have been boasting this way and you get defeated in finals. So what is the new tactics that you have adopted that is different from the initial ones that you prepared before the finals and you got defeated? That you have been witnesses to a lot of, so give us a standing assurance. And Ali responded by saying since inception, even the people that watch his games are always confident and intimidating, that even though he has nobody, that his grade is lower than the people he's contesting against, that some of the things he look at sometimes, at the time he hits a heavy blow and somebody gets wounded, who helps him? That the fear of not having back.
Amma da ya zan wannan dan ba ne dan ban neman arziki ne, dole in ta samu dole a yi. Kuma muka yi, duk wanda ya dibi dan mu na Mina ya san ba magana cewa keja. Mun tsaya mu yi dambe kuma Allah ya ban nasara kai ne. Kin ji abin da ka faɗa.